Gawuna is coming. Abin kamar wasa fa suke ta faɗa, Gawuna is coming, Gawuna is coming. Kusan yau Laraba aka yi zaman kotu na ƙarshe a jihar Kano. An ci gaba da sauraron ƙara tsakanin mai girma Gawuna da kuma mai girma Abba Kabir Yusuf. Bayan dogon zama da aka a tsakanin jam'iyyun guda biyu, kowanne da lauyansa mai kare sa. A ƙarshe dan yanke muku labari ya koma gajere. Bayan dubayyar rikita-rikitar da aka yi a cikin kotu, kotu ta tattara bayanai ta yanke hukunci Gawuna ne a gaba da Abba Kabir Yusuf. A zuciyata nake cewa dama suna ta cewa Gawuna is coming. Ai tuni shagon naku Rarara ya danno wata waƙa mai zafi, kun ji ta.
Aya kai, Isa Gombe, lallaba mana kai kiɗan. Da gaske kaule ku kuka sai faɗan. To ga mai guri ku kaure da shimfiɗan. Saƙon jini in kuna fi ina fi.
Wannan kenan. Ta ɓangaren kuma Baba Ganduje, gashi yana sujjada saboda ya ji daɗin wannan abu da ya faru. To amma fa ba wani gizo yake saka ba, an ce akwai ragowar kotu guda biyu, suna da dama appeal har zuwa kotu guda biyu, su ɓangaren NNPP kenan. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu ji alkhairi, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Kowanne ne ma ya fi alkhairi a gare mu, mu muna fatan haka ta faru. Amma duk da haka, 'yan kallo, me ra'ayinku? Ma haɗa comment section. Ni ne naku Sultan.